Akwai wani ɗan ƙaramin yaro da ake kiransa da suna Musa, yana rayuwa tare da mahaifinsa sakamakon basa tare da mahaifiyarsa. Sanadiyyar mahaifinsa yana da shahararren kuɗi, duk abin da Musa ya buƙata yi masa yake yi, ko da kuwa abin nan mummuna ne. Yadda Musa yake magana kuwa abin ba a magana saboda kwata-kwata babu tarbiyya a cikinta. Gashi baya bambance babba ko ƙarami, duk maganar da ta zo mai baki faɗa yake yi. Hatta na a makarantarsu Musa ya shahara. Wata rana a cikin ajinsu malaminsa ya samu lokacin da suke darasi yake masa wata banzar tambaya. "Malam, me yasa hancinka yake da gashi?" Malamin nan kasa bashi amsa yayi. Duk da haka Musa bai bar wannan abun ba. Wata rana malamarsa da take zuwa take koya masa darasi, ita ma buɗe baki ya tambaye ta, me yasa kullum da takalmi ɗaya take zuwa? Sanadiyar rashin kunya da rashin girmama mutane, Musa a makarantar nan ba shi da aboki, saboda bai iya magana ba. Wata rana yara sun taru ana assembly, Musa ya nuna wata yarinya ya tsokane ta, yana ce mata mai ƙaton kunnuwa. Yarinyar nan kuka ta saka a ranar har ta koma gida. Bayan ta je gida ta faɗa wa iyayenta abin da yake faruwa. Sun ji matuƙar babu daɗi ganin yadda ‘yarsu ta shiga damuwa. Yanke hukunci suka yi za su je gidan su Musa domin su faɗa wa iyayensa halin da ake ciki. Bayan sun je suka samu mahaifin Musa, suka faɗa masa abin da ya kawo su. Mahaifin Musa goye bayan ɗansa ya nuna musu ai wannan ba wani abu ba ne. Sannan ya buɗe baki ya ce musu, ɗana ya kasance yana da surutu sosai, kuma shine abin da kowane uba yake alfahari ɗansa ya zama a duniya, ya samu ƙarfin gwiwar yin magana a gaban kowaye. Don haka ni ba zan iya tsawatar mai ba. Jin wannan maganar da suka yi, juyowa suka yi, daga ƙarshe suka cire yarinya daga cikin makarantar. Haka abubuwa suka ci gaba da girmama, inda iyayen yara suka dinga kawo ƙarar Musa cikin makarantar nan. Shugaban makarantar nan da ya ga ƙarar ta yi yawa, shine ya shiga cikin magana. Gayyatar mahaifin Musa akai domin a tattauna matsalan. Amma mahaifin Musa a maimakon ya saurare su, faɗa ya hausu da shi. Daga ƙarshe ma ya cire Musa daga cikin wannan makarantar. Ya zo yana neman mai wata makarantar, saboda cewa yayi babu wanda ya isa ya takura wa ɗansa. Bayan an sa Musa a cikin wata makarantar, a ranarsa ta farko Musa ya ga wata lukutan mace a cikin makarantar. Take ya buɗe bakinsa ya ce mata, me yasa kike cinye wa danginki abinci? Wannan maganan da ya yi ta ba wa kafatanin wanda suke tsaye a wajen mamaki. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta ga ai ƙaramin yaro ne ma. Hatta na mutanen da suke tsaye a wajen suna kalla, ba wanda bai cika da mamaki ba, inda wasu daga cikinsu suka rufe bakunansu, wasu kuma suka juya suka ji uwa ba su ci komai ba. Duk da wannan abin da Musa yake aikatawa, daidai da minti ɗaya mahaifinsa bai taɓa tunanin ya ɗauka mataki ba. Sannan duk wanda ya ƙoƙarin yi mai magana akan yaron, nuna musu yake shi ɗansa mai hazaƙa ne, don haka ba zai taɓa iya dankwafar da shi ba. Wata rana da yamma, mahaifin Musa matar da zai aura ce ta kawo masa ziyara, kuma wannan matan ya ɗauka watanni yana ƙoƙarin shawo kanta. A lokacin da ta shigo, Musa yana zaune akan kujera. Ta shigo ta zauna a kusa da shi. Musa ba tare da ya zauna ya yi tunani ba, wata tambaya ya yi mata, wacce tambayar ba ta taɓa tunanin za a mata ba a rayuwarta. Musa ne ya buɗe baki ya ce mata, me yasa kika cika kwalliya a fuskarki? Ko kina so ki rufe ainihin fuskarki ne? Shiru aka yi na ɗan wasu lokuta. Wannan mata ta yi matuƙar mamakin jin haka. Take murmushin fuskar ta ya ɓace. Shi kuma mahaifin Musa dariya ya kama yi, saboda a ganinsa wannan abin da ya ba wani abu ba ne. Ta kuwa matan nan jakarta ta ɗauka ta miƙe. Mahaifin Musa ya yi ƙoƙarin tsayar da ita, amma saboda haushin da ta ji, ta ƙi sauraron sa. Ta wuce ta buɗe motar da ta zo da ita, ta yi tafiyarta. Duk da biyontan da ya yi na ƙoƙarin shawo kanta ta ƙi saurara, tsayawa ya ƙofar gida ya jima. Wannan shine karo na farko da Musa yake irin wannan surutun da ya ɓata masa rai. Ya koma cikin gidan, ya samu kujera ya zauna, ya riƙe kai saboda ya rasa abin da yake mai daɗi. Musa ne ya zo ya buɗe baki ya tambaye shi, "Baba, me yasa ta wuce ta tafi?" Ya tambayi mahaifinsa ne saboda bai ma san ta dalilin maganar da ya ba ne ta wuce ta tafi. Mahaifin Musa ko ƙala bai ce mai ba, ya mai banza, bai san ya ɓaran mai da soyayyar da ya jima yana gina ta ba. Wata rana mahaifin Musa ya ɗauka Musa sun je supermarket, sun shiga suna siyayya. Musa yana ta yi wa mahaifinsa tambayoyi har suka gama wannan siyayyan, sannan suka biyo hanyar da za su je su biya kuɗin kayan da suka ebo. A hanyar da suka biyo ne ta tsaleliyar budurwa ta sha ɗamammun kaya ta zo za ta wuce su. Mahaifin Musa yana tura kwandon nan ya juyo ya kalle ta. Musa ne ya buɗe baki ya ce, "Kai baba, me yasa kake kallon bayanta?" Kafatanin wajen shiru akai, shi kuwa mahaifin Musa ji yayi tamkar ƙasa ta tsage ya shige ciki. Mahaifin Musa ne ya buɗe baki ya ce, "Me haka?" Musa ya ƙara buɗe baki ya ce, "Gani ne baba, kallon bayanta fa kake, har kanka ka juya fa bayan mun wuce ta." Saboda wannan kunyar da mahaifinsa ya ji, a nan suka bar kayan suka fito daga cikin supermarket ɗin suka yi tafiyansu. Amma duk da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ko sau ɗaya mahaifin Musa bai taɓa tunanin ya tsawatar masa ba. Bayan an kwana biyu, mahaifin Musa ya ƙara ɗaukan Musa suka je ofishin wani sanata. Bayan sun je farfajiyar wajen, akwai mutane da yawa da suke jira. Bayan su ma sun samu guri sun zauna, kamar da yadda Musa ya saba, haka ya ci gaba. Wani tsohon mutumi ya samu yake nuna shi, yake tambayansa me yasa haƙwarayensa suka yi yalo ko baya wanke su ne. Sannan ya koma wajen wata mata da take ɗauke da juna biyu, sannan ya buɗe baki ya ce mata, Amma dai 'ya'ya 10 za ki haifa ko mama? Amma duk da haka mahaifinsa bai taɓa tsawatan masa ba. Samu suka yi suka shiga ciki, mahaifin Musa ya haɗu da wannan sanatan, inda Musa ke zaune a gefe ya yi shiru, su kuma suna zaune suna tattaunawa akan kwangilar da mahaifin Musa zai karɓa. Bayan sun gama maganganun, sanatan nan ya ce ya ciccike takardun da za a tura gaba wanda za su sa hannu a bashi kwangilar. Mahaifin Musa ya miƙe zai tafi, ya masa godiya, sannan suka fito shi da Musa suka biyo hanya. Har sun kusan fita daga wajen, Musa bai ce komai ba, daga ƙarshe buɗe baki ya yi magana. Cikin ɗaga murya ya ce, "Baba, me yasa ka ɗauka kuɗi ka ba wancan mutumin? Wannan ba cin hanci ba ne ba?" Mutane ne suka kama mamaki jin abin da Musa ya buɗe baki ya faɗa. Mahaifin Musa kuwa ƙoƙari ya rufe wa Musa baki don ya daina faɗan abin da yake faɗa, amma ya riga da ya makara saboda maganan da ya yi a gaban wata jami'a ya yi, kuma babba ce a cikin anti-corruption. Tana jin wannan maganan, matsowa ta yi ta yi magana. "Malam mana, wace iriyar magana ɗanka yake furtawa?" Shine ya buɗe baki ya ce, "A'a, ba wata magana ba ce, kawai yaro ne, kin san surutu na irin yara." Shi kuwa Musa da ya ji haka, matsowa ya kusa da ma'aikaciyar nan, ya ce mata, "Na ga lokacin da mahaifina ya ɗauka kuɗi ya ba wannan mutumin. Mutumin cewa ya idan bai bashi kuɗi ba, ba za su karɓi wannan kwangilar tasa ba." Nan jami'a ce ta ce su biyo ta. Bayan sun je sun gama binciken su, sawa ta aka kama su. Mahaifin Musa kuwa kasa ɗaga kansa ya kalli ɗansa, saboda wannan shine karo na farko da ya san cewa tabbas rashin tarbiyyar da ya ba ɗansa ta yi aiki a nan. Fitowa da su suka yi waje, suka sa su a mota, suka tafi suka bar Musa a tsaye a wajen. Damuwa Musa ya shiga ganin an tafi an bar shi a tsaye a wajen. Wani ɗan sanda ne ya tafi da shi ofis, yar mahaifin Musa ce ta zo za ta ɗauke shi. Amma ita ɗin ba kamar mahaifin Musa take ba. Ta kasance tana wasa, amma ba ta barin yara su rashin kunya. Tana ba su tarbiyya daidai gwargwado, kuma ta kasance malaman makaranta. Bayan sun koma gida, a matuƙar ja mai kunne, a wannan gidan ba yadda kake yi a gidanku za ka yi ba. Don haka ya zama dole ka iya sarrafa harshenka. Nan ne inda Musa ya san tabbas wannan ba irin gidansu ba ne, saboda tun da yake ba a taɓa nuna mai yayi ba daidai ba, ballantana a mai faɗa. Amma a wannan gidan, duk lokacin da Musa ya kuskura yayi wani abu ba daidai ba, to yakan ƙarewa ne a kama kunne ko kuma a zane shi. Bayan an ɗauka kwanaki, Musa ya gane cewa tabbas nan ba gidansu ba ne. Tun yana faɗan magana, in an je shi a hukunta shi, har ya fara nutsuwa ya san irin maganganun da ya kamata ya dinga yi. Daga ƙarshe Musa har idan ya ga yara suna aikata ba daidai ba, shi da kansa yana ƙoƙarin ya ga ya za a iya tsawatar musu. Kafatanin halayyarsa ta baya ita ce ta canja. Yar mahaifiyarsa ta yi matuƙar farin ciki da ganin hakan, inda wata rana ta yanke hukuncin za su kai wa mahaifinsa ziyara a gidan kurkuku. Bayan sun je, Musa yana ganin mahaifinsa, zuwa ya rungume shi yana kuka, yana ba wa mahaifinsa haƙuri, yana faɗa masa shi yanzu ya canja, ya daina wannan surutun. Mahaifinsa ya ji daɗin haka sosai, sannan ya gode wa wannan yayar tasa, saboda ta yi yaƙin da shi ba zai iya yi ba. Bayan sun gama gaisawa, suka wuce suka dawo gida. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wa'annan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.